Gaskiya TV.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya Television a nan Ghana, Accra precisely. Falillahi alhamdu, Allah ya sake sada mu da ku yau kuma. Babu shakka, kamar da muka saba da ku, maluma na gaya mana addu'a takobi ne na mumini. Ba za mu iya mu soma ba da addu'a ba, saboda halin rayuwa muna bukatan addu'a. Mun kwan babu ma muna bukatan addu'a. Saboda haka za mu shiga zauren Allah mu nemi biyan bukatanmu. Kan haka muna cewa Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya rufa mana, ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa karshenmu ya fi farkonmu kyau. To jama'a, godiya muke da yake kun taya mu cewa amin amin. Allah ya saka muku da alheri. Ba za mu bata lokaci ba, za mu je takaitaccen hutun lokaci, sai in nuna muku bakona, sannan mu ci gaba da shiri.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda na ɗau alkawali da ku, bakona yau shine mai girma mai martaba Alhaji Abdul Latif, PRO na Ghana Prison Service a nan Ghana, precisely in Nsawam cikin Eastern Region. Shi yau za mu tattaunawa da shi game da halayya da ke gudana cikin gidan sarkanmu daga nan Ghana baki ɗaya. Alhaji Abdul Latif, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya sake sada mu da ku kuma yau, wanda yake mun ji daɗin shirin farko da muka yi, da yake ba mu kare ba, mun gayyato ka yau kuma mu karasa cikin shirinmu. Allah ya taimake mu. Alhaji Abdul Latif, babu shakka cuta ya zo na coronavirus. 'Yan uwayenmu na gidan sarka wanda muke ji musu tsoro, irin cunkoson da ke ciki da yanda suke kwanciya da yanda suke mu'amala, ya yanayin su ke kasancewa kan wanga cuta da ya zo?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Farko muna godiya ma Allah da ya hada mu a wannan wuri yau. Gaskiya ne, duniya duka na cikin matsala saboda wannan coronavirus da ya fara garin China, Wuhan to be specific. Farko dai in ce a lokacin da 'yan China suka report da World Health Organization ya zo declare wannan pandemic, da suka yi wannan declaration, shi manyanmu suka aika muna letter kaman da sauri-sauri mu fahimtar da 'yan gidan yari da officers game da wannan cuta kamin ma ya zo Ghana. Don shi kamin a record ko a ce dan Ghana ya samu wannan cutan wani a cikin garin Ghana, she mu mun tun fahimtar da 'yan gidan yari da officers menene ake kira cutan coronavirus, ya za a yi mutum ya tsare kanshi daga barin samun wannan cutan. Don shi gaskiya da cutan ya shigo garin Ghana, yanda aka yi tsammani kamar ya kawo wasu rigingimu a cikin gidan yari bai zo haka ba. Saboda sun tun samu fahimtar menene yake zuwa kuma menene ya zo. Don shi muna ma Allah godiya akan wannan. Saboda mutane da dama suka muna magana kamar in ba mu duba ba zai kawo rigingimu. Don shi da cutar da ya zo muka ga yadda lamarin ke tafiya, mu ma ba mu yi zama ba. Mun kawo wasu sakiya a cikin yadda muke lamarinmu gidan yari. Shine na farko, kamin ko da ofisa ne ko ka zo ziyaran wani ne, kamin a bar ka shiga cikin gidan yari, farko she an bar ka wanke hannunka, kuma sanitizer ga ka shafe jikin hannunka yadda ya kamata. Bayan wannan mun aje dan nurse da take wurin da za ta doki wannan mashin da ake kiran shi thermometer gun, ta duba zafin jikinka, ya zafin jikinka yake. Inda ba samu matsala kan wannan ba, a yi maka tambayoyi dai da kadan, ka yi tafiya zuwa garurukan da suka samu wannan cutan wani kwanakin bayan, ka ce a'a, sa'an nan a baka dama ka shiga cikin gidan yari. Ni da kaina na zo aiki kowane da safe na bi cikin wannan kamin in shiga. Kuma in ka fita, kamin ka shiga an kuma yi maka. Mataki na farko da muka doki kenan. Mataki na biyu shine in ka zo gidan yari, ka gan kamin ka shiga akwai wani karfe da kake dokan ka buga gafara. Ka yi karfe Sallama kenan.
sallama.
To, mu Allah ya fahimtar da mu kamar kar mu bar kowa ya rika wannan karfe. Don shi mun nemi ofisa guda da shi kawai yake da izini ya buga, ya yi sallama ma kowanne yake so ya shiga cikin gidan yari. To wannan ofisa kuma kamin a ajiye shi wurin, an bar ya wanke hannun shi, aka sa mai gloves, shi kawai ke tabawa. Sa'an nan in ka shiga ciki kuma akwai matakin da muka doki da dama. A ciki guda ne mun samu wani wurin da muka yi shi kamar wurin observation. Don an ce mutum ya kamu da wannan cutar, yakan samu bakwai 2 zuwa 3, sannan a gan alaman cutar jikinsa. Saboda wannan mun ajiye wani daki a gidan yarin da in dai kai dan gidan yarin da aka kawo ka sabo ne, mun ajiye ka wurin zuwa bakwai 3, mu duba yanda yanayin ka yake. Kamin in dai muka gan ba wani matsala tare da ka, sa'an nan mu bar ka je ka karu a cikin yan uwayenka. Don shi wayanga da wasu da matakin da muka ajiye yadda za a yi kar wannan cuta.
Kwanakin baya labari ya kai gare mu ba samu cuta cikin gidan yarinmu, precisely babban gidan sarka Nsawam Prison ba. To yau an ya gaya mana har yanzu ba samu wani cuta irin haka ba?
To, Papa, maganarka haka ne. Abin godiya ma Allah ne. Har wa yau ba mu samu officially on record kamar wani ya kamu da wannan cuta a cikin wannan gida ba. Saboda muke maganan ga, idon national security na Ghana wurin yake. Saboda da mutum guda ya kamu da cutan, to zai kawo rigima sosai a gidan.
Sosai, sosai.
Saboda lokacin kowa ya so ya sare kanshi. To ka gan damuwa zai zo Ghana. Amma muna ma Allah godiya, bayan wannan manyanmu da Allah ya fahimtar da su, su ma suka kawo mana dokan da muka ajiye, ya bar har wa yau ba mu samu wannan cuta daga Nsawam prisons ba. Shi abin godiya ne ma Allah. Amma akwai wasu prisons da ke Ghana ga da labari ya zo zuwa gare mu kamar sun samu wani, kamar Ankaful haka. Labari ya zo, prisoners wasu sun kamu da wannan cuta, kuma shi kuma labari ya zo kamar prisoners wasu sun kamu da wannan cuta da wasu wurare. Amma Nsawam dai shi mu ma Allah godiya saboda har wa yau ba mu ji komai ba sannan.
Mu duba, sau da yawa akan samu matsala da yake 'yan waje da suke son su kawo ziyara. Wani kwanaki ya kamata mutum ya zo? Wani lokaci ya kamata ya kai? Lokaci nawa yake da dama ya ziyarci dan uwanshi ya fita?
To, alhamdulillah. Ziyarar nan shi ce muna da shi iri biyu.
Na'am.
Ana da ziyarar da kai mutum ke so ya zo ziyarci dan uwansa. Da ana da ziyarar da kungiya suke son su zo su ziyarci gidan yari. To, doki na farko. Na farkon nan, in dai kai kake son ka zo ka ziyarci dan uwanka, to lokacin ziyarar mu dai abin da ya kama ranar Litinin zuwa ranar Asabar.
A cikin lokuta karfe 7 Na safe zuwa karfe 3.
na safe. Agogon Ghana.
Agogon Ghana. In ka zo an jide ka, ka samu ganin dan uwanka. Amma abin da ya wuce wannan lokuta biyu, to wannan shi ka hankura. Kuma ran Lahadi ne ba mu allow, in ji Bature, ziyara daga wannan gida. The public holidays, wannan kuma ba dama ka zo ka gan masoyinka. To in ka zo, abin da ke ciki ne ka je inda za a duba ka, a karbi sunanka, inda ka fito, contactinka, da wanda ka zo ka ziyarci, me ka kawo ma mai shi. Wannan Duka kaya, wannan duka ababen nan da za a rubuta cikin takarda.
kaya.
Sa'an nan a je a ba mai shi labari kamar wane kaza ya zo, ina so ya zo ziyarce ka. To shi wanda ke cikin gidan yari yana da hanya ya ce, to na zo in gan mai shi ko ban so in gan mai shi. Gaskiya, alhamdulillah, in ce gidan yari gida ne da aka kai mutum mai shi ya yi kokari sake rayuwansa da wasu halayyansa. Saboda wannan an hana wasu ababa shiga cikin gidan, kamar kwaya yadda ka faɗi, kamar telefon ga su duka ba, da wasu ababa dai. To wanda ke da muhimmanci ciki shine kwaya, abin da ya kama shi wiwi ga, abin da ya kama giya, duk ba da mobile phone. To amma wasu mutane, tunda mun zama mutane dai, ka san an samu wasu suna kokari da suke za su yi su iya su beat security, su doki wannan abu su kai ma mutanen su a ciki. Amma so da yawa Allah na ba mu nasara, muna kama su, saboda officers da ke wurin an karantar da su hanyoyi daban-daban inda mutum zai iya doki wannan ababa ya shiga. Don shi in ka zo da mai shi ya dube ka, yanayinka kan fahimtar da shi kana da wani abin da kake boyewa. Don shi ne in ka zo ake searching ka, an searching ka, a duba ba komai jikinka. Amma duk da wannan, wani lokaci wasu kan su samu nasara shiga da shi.
su
Don shi saboda wannan, lokaci zuwa lokaci kuma su yan gidan yarin muna zuwa wurin, muna searching su, muna binciken kayan su. In mun samu wayannan ababa, mu fita da shi cikin gidan yari. Na'am.
Har wa yau tambaya na, an taba kama wasu da yake sun kawo mugun kaya su ba waɗanda ke ciki?
Nan papa, an kama wasu mutane da dama, an kama.
Wani hukunci aka yi musu?
In dai abin da aka ce kaka kawo, in ka kawo aka kama ka, in wannan abin ya taka dokan gari, to lokacin ya zama police case kenan. Don in ka duba abin da ya kama kamar doke shi batun shi wiwin ga. Batun shi wiwin ga, ko da ba gidan sarka ba ne aka same ka da shi waje, doka na aiki kanka. Don shi in dai an kama ka kana son ka shigo da shi cikin gidan sarka, to da zarar mun kama ka, tun dama ya taka dokan gari, shi a doke ka a ba polisai, a kai ka court, a kawo ka. Kuma muna da su haka, muna da su da yawa inda aka kawo su, maza da mata kuma. Amma so da yawa yan uwayenmu mata su suka fi yawa a cikin wayannan ababa.
Mu duba har wa yau, gidan sarka, gidan sarka, gidan sarka, Allah ya raba kowa da gidan sarka. Labari ya kai gare mu akwai waɗanda ke kasa da shekara 16, su ma suna gidan sarka. Me za ka gaya mana kan wannan under age?
Suna kaman gidan sarkan da bai kamata a ce under age na wurin ba.
Juvenile prison.
Ok, haka ne, muna da juvenile prison Ghana. Inda wannan yana, in ka je Dzorwulu nan ga Bosta, inda wayanda ba su samu a cikin doka, mun ce 18 years, suka je suka yi abin da bai kamata ba, doka ya kama su, ana kai su wurin ne saboda a ba su tarbiyya mai kyau, kar su girma da wannan halayya. To wurin nan dai in an kai ka wurin, shekara 3 za ka yi.
Ok.
In ma mace ko namiji.
In ma mace ko namiji, shekara 3 ne za ka yi. Kuma wurin akwai duk abin da kake buƙata. Muna da school wurin da an kai ka school. In kana wurin, dole ne ka je school. In kana wurin, an gwada maka aikin hannu, abin da ya kama su weaving, carpentry, kaza kaza, ana gwada musu wannan duka. Kuma alhamdulillah, in kai musulmi ne, ga masallaci. Lokacin sallah ya kai, an make sure ka je ka yi sallah. Don shi wurin gida ne na koyarwa. Amma shi in ce in ka zo Nsawam, wani lokaci sai ka zo ka gan wanda bai balaga ba ina Nsawam. Shi ka yi mamaki, ah, ya aka yi, ya kuwa haka ya faru? To abin da ke faruwa ne, labarin da ya zo gare mu akan binciken da muka yi shine la'alla mai shi ya je ya yi sata ne. Satan nan, inda an yi mai hukuncin baligi, da an ba shi wata kamar 6. Amma in za a mai hukunci wanda bai balaga ba, ya je shekara 3. Don shi irin wannan nan, to mu dai labarin da muka samu, wai wasu polisan sukan Sukan yi ma shi mutanen shi Yaron nasiha.
kara. yaron.
Kamar kuka je aka tambaye ku shekarun yaro, ku yi kari a cikin shekaru, saboda a kai shi a bashi wata 6. Amma ba ku yi kari ba, in kuka kai shekaran shi da kyau da kansa, aka gane kamar wanga ba baligi ba ne, to lokacin an kai shi Borstal, da ya je yi 3 years.
Shekara 3.
Shekara 3. Don shi sai ka duba, don shi suna weigh ne su duba, oh, inda haka ne, ai shekara 3 da wata 6, wanci kake so? Ka ce ka zo wata 6 saboda ka je gida da wuri. Shi to abin da ke sa so da yawa wasunsu ka zo ka iske wani bai balaga a dokan kasa ba, amma yana kamar Nsawam kenan. To idan mun ga wannan, mukan tara su, mu kai su police hospital, a je a yi musu bone analysis. Ana zuwa Kasusuwansu, a duba lalle kasusuwansu ya kai a ce mai shi ya balaga a dokan kasa.
a duba kashinsu.
In bai kai ba, shi abin da ya kamata shi a yi da shi.
Da ke kai ne PRO na Nsawam Medium Prison. Akalla cikin Nsawam Prison yau, wurin maza adadi nawa kuke da shi daga Nsawam, ba Ghana ba, Nsawam kadai?
To, Nsawam, in ce zuwa yau muna da kusan 3500 mutane a cikin gidan yarin Nsawam.
Da yake kai musulmi ne, musulmai adadin su ya yi kamar nawa?
To, musulmai adadin su ban iya baka exact figure, amma na ce kusan 800.
Yanzu haka?
Yanzu haka. Musulmai da za a samu gidan. Don shi wani lokaci wani ya taba min tambaya kamar, a musulman mu na da yawa gidan yari kaza kaza. Sai na ce a'a, inda aka ce za a duba yawa ne kan statistics, shi dai Krista sun fi mu yawa.
Ai mu ma na kasa ma mun fi su yawa, sun fi mu yawa na kasa. Sai shi ba muna fata mu yi yawa ba ne.
Haka ne.
Amma muna fahimtar da mutane ne saboda mutane su kiyaye dokoki da yake.
Haka ne.
To akan samu wani lokaci mutane cikin gidan sarka waɗansu na nuna muku kin ji. Ya kuke yi da wannan? Mai shi ya fito da kin ji waje, ya zo gidan sarka kuma yana so ya nuna kin jin shi, ya ake karewa da shi?
Kwarai, mukan samu wasu haka. Mukan samu wasu haka. Amma bari da farko dai in ce ana kawo mutum gidan yari ne saboda jan kunni, ba ana kawo shi a zo a ja kunnen shi cikin gidan yari ba ne. Don shi mu da muke aiki wurin officers, doka bai ba mu hanya mu buge dan gidan yari ba. A'a. Don shi in dai wannan gidan yari ya nuna kin ji, muna da hanyoyi da yawa. Farko ya kamata mu tabbatar cewa kamar lalle ya nuna kin ji. Don shi da zarar ya zo wurinmu, farko ya kamata mu yi investigation.
Ka bincika.
Mu bincika, mu samu evidence kamar lalle abin ga ka aikata ne. To bayan mun samu wannan, sai mu duba muna da doka cikin gidan da ke nunawa in kai kaza a yi maka kaza, in kai kaza a yi maka kaza, in kai kaza a yi maka kaza. To cikin jan kunni wani na nan kamar wanke kusfa, kamar zuwa bola, kamar wani lokaci la'alla da yan gidan sarka in suka yi wasu shekaru cikin gidan sarka, akan ba mai shi hanya ana fita da shi iskan waje.
Na'am.
To idan kin jin ka yayi yawa, mukan doki wannan daman Daga barinka. Mu ce maka to wata 6 ba fita da ka waje. To, bayan wannan kuma mukan sake maka daki.
Jan kunni kenan.
Jan kunni kenan. Kuma abin da ba su so ne, ka sake ma mai shi daki. Saboda sabon dakin da za shi nan bai san yanayin Dakin ba.
dakin ba.
Kuma in ka je ka zama last member cikin dakin kenan. Don shi kowane aiki ke cikin dakin, Kai za ka yi.
kai za ka yi. To wai ka zama mutum na karshe cikin wannan daki kenan. Jama'a, mu sake halayenmu. Wai a sake rabo, mai kaza bai cin kafa. Kan muna fiyayyun al'umma na Annabi ma'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gidan sarka ba hanya ba ne da ya kamata a waye gari mun samu kanmu ciki. Kan haka Allah ya kiyaye mu, mu ma mu kiyaye kanmu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, mun dawo mun ci gaba da shirinmu tare da DSP Alhaji Abdul Latif, wanda yake shine PRO na Prison Service. Za mu je mu dawo.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree, mita 12600 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida kan alkawali da muka yi da ku tare da ni har wa yau. Abin girmamawa, abin alfahari, muna sha'awan ganin ire-iren musulmai cikin civil servant ko security service. Allah ya ba mu daya da muke tare da shi yau, muna alfahari da shi. Allah ya kara maka girma. Alhaji Abdullatif, har wa yau abin da nake so mu duba shine taimako da kuke nema ta huskan jama'a da ke waje da kuma ta huskan gwamnati, saboda kuna cikin damuwa. Wani sa'ilin in ya kai kaman azumi, watan Ramadan kenan, ko ya kai sallah, irin abubuwan da kuke bukata da abin bukata har wa yau da yake zai taimaka da 'yan ciki, in sun samu taimako kuma zai zama muku hutu.
To, alhamdulillah Alhaji, mun gode kwarai da wannan daman da ka bamu akan wannan magana. Farkon ce taimako da gidan yari, muna bukatan taimako sosai saboda wurin sake mutum. Kuma cikin shirinmu wancan mako na maka bayani cewa kamin ka sake mutum, shi dai ka bar hankalin mai shi ya kwanta. Mutum bai sake halin shi alhali ina cikin damuwa. Wannan bai taba faruwa ba. Kuma ni da nake maka wanga magana, Papa, shi ka min afuwa, ni da kaina psychologist ne. Okay. Don shi ina da fahimtan dan kadan da Allah ya bani a cikin wannan lamari na sake halayyan mutum. Don shi taimako dai, kar in ci lokaci, na farko na ce muna bukatan taimako kwarai wurin sha'anin abinci. Wurin sha'anin abinci, ya zo a taimake yan gidan yari wurin sha'anin abinci. Na biyu, shin ce wurin sha'anin magunguna. Magunguna, saboda yan gidan yari rashin lafiyansu yakan dame mu kwarai. Saboda ga muna fumigate wurin dai da kaza, amma ga sauro. Ka gani ba, batun malaria, balle yanzu da muke cikin ga. Gashi ana hadari, hadari kaza, mun bar Zoomlion an zo an dan spray muna wurin saboda ya rage sauron. Amma har wa yau da na je infirmary mu sun koro min kaman malaria da su tari-tarin ga, Yana damun mutane. Don shi muna neman taimako ta wannan angle, in an iya taimake mu wurin sha'anin magunguna. Kuma bayan wannan kuma mun bar mutane sun fahimci kamar muna da wurin karantarwa. Wurin karantarwan kuma muna bukatan taimako. Shine abin da ya kama wurin books, wurin pens, littattafai, alkur'anai da su abajadan ga, muna bukatan su. Bayan wannan kuma tufafi, saboda ba duk wanda ke wurin yake samun ziyara ba. Wasu suna wurin ba su samun ziyara. Don shi irin ababen ga ne suke su ma yake faranta musu rai su a cikin gidan yari. Don shi in an zo a taimake mu akan wayannan ababa, ina min zai taimake mu kwarai, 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 kwarai. Kuma bayan wannan wurin karantarwa dai, ka san mun bukaci kujerar da za mu zama kai mu karantar da almajirai. Wannan kuma muna bukatan kujeru da dama. In muka je cikin masallatayyanmu kuma ga tabarmu, muna bukatan tabarma da za a saya kai a yi sallah da wasu ababa da dama dai, Alhaji. Na.
To mu duba, na tambaye ka wani shirin da muka yi game da batun baki da kuke da su gidan sarka. Mutum ya zo bako, she yana bukatan a sanar da dan'uwan shi wajen Ghana cewa ina nan, ya yake kasancewa?
Alhamdulillah, baki in ka zo, in kai bako ne, da zarar an kawo ka, mun tabbatar cewa kai bako ne kuma gari kaza ka fito. In dai ambassador ku na Ghana, to farko mun kai sako zuwa ga ambassador cewa kamar mutanen garinka wane da wane da wane an kawo su cikin gidan yarin. Don shi so da yawa wanda muke yawan fira da su game da baki da suke cikin gidan yari shine ambassador su, ko in ce High Commission su. Amma bayan wannan muna da Department of Social Welfare. The Department of Social Welfare kuma su ma suna zuwa suna taimaka yan gidan yari da suke da ire-iren problems haka, matsaloli haka. In ka ga mai shi, in ka koro mai shi zo, ka koro mai shi kaza kaza, mai shi kan kana da contact mai shi, in ka karbi, kan karbi ya link, saboda kai ma jama'anka su san cewa kaman kana cikin gidan yari. Kuma irin yadda ake zuwa ziyara, kamar musulmai a zo ziyara haka nan nan, so da yawa su ma sukan taimaka musu, su a cewa, "Wane musulmi ne, amma ba dan Ghana ba ne, dan Nigeria ne, kaza kaza." To wurin sukan ce, "Oh, in dai kai ka ba mu wani contact ka, in dai mun fita, mun bar mutanenka su san cewa kaman kana cikin gidan yari." Saboda so da yawa magananka haka ne, baki da suke gidan yari, so da yawa mutane su san kamar suna cikin gidan yari ba. To shi irin taimako da muke samu, so da yawa suna cin amfanin shi sosai, saboda ba san da su ba. Ina tuni akwai wani dan Nigeria da ya zo Ghana irin fatauci, shi doka ya kama shi, aka kawo shi prison. Yan uwayen shi sun neme shi, ba su gan shi ba. Shi labari ya kai zuwa ga mutanen shi kaman ya rasu. Har aka yi addu'ansa, aka yi kominsa. To rana guda a cikin zuwa, dan uwan shi ya zo, shi ma ya zo gidan yari. Shi ya zo ganin shi, ce, "Ah, wane kaza, ashe kullum ga kana nan gidan ga?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To, labarin da ke nan kenan, mu gida mun yi makokinka wo."
Subhanallah.
Mun yi makokinka, don shi kowa ya san baka cikin rayayyu. To lokacin ya zo ba mu labari, muka ba su dama, aka kira gida. Inda aka kira gida kuma ba su yarda ba. Shi da suka aiko manzo, manzo ya zo tabbatar cewa kamar lalle mutumin su nan ina nan da ransa. To ka gan inda irin ire-iren abin ga an yi masa ne, ai da labari bai kai zuwa ga mutanen shi kamar ya bar duniya, balle ma a yi addu'ansa. Don shi yana da muhimmanci kwarai. Kuma wanga dukan nan ana samun shi ne ta hanyar ziyara. In ba zuwa ziyara, ya za ka gane kamar lamarin da ke gudana kenan? Kuma mun ci mun so in ce batun musulmai, mun ci mun so musulmai yan uwayenmu ne, hakki ne a kanmu mu musulmai mu kula da su. Hakki ne a kanmu mu kula da su.
Cikin Ghana nan akwai waɗanda za ka kwatanta Cewa sukan kokarta muku cikin gidan sarka?
To, Alhaji, farko dai ban zuwa nisa, shi ce kai da kake zaune ga, ba zan je nisa ba. Mu duka mun shaidi irin kokarin da kake ma yan gidan saraka. Har lokacin Maulidi, abin da kake zuwa ka yi, duka mun shaidi. Bayan wannan muna da, ya sunan babannin Abedi Pele?
Surukin Abedi Pele.
Surukin Abedi Pele.
Wato Abedi Pele mai buga ball, surukin shi.
Surukin shi.
Abagna Motors.
Abagna Motors, na gode. To, shi ma ya muna kokari sosai ba har bayan ransa ma wanda ya bar baya su ma sun ci gaba da wannan aikin alheri inda yake yi. Kowane sallah shi ya kawo mana gudunmuwansa. Kuma da ire-iren su suna nan haka da yawa. Muna da kungiyar mata inda cikin azumi suke zuwa suke dafa abinci na inda ake kawowa mutane ke iftar da shi. Papa, ya baka mamaki, wani na nan, wannan abincin da ake kawo wannan, da shi yake safuru, da shi yake bude baki. Saboda ina da muhimmanci, saboda shi yana da muhimmanci sosai. Amma wanga magana ba zan faɗe shi da yawa ba. Insha Allahu, ran da za ka samu imamu, don shi ke wannan jagoranci, ina min ka samu cikakken bayani daga bakinsa, insha Allah. Don shi taimako dai ana muna, ana muna, amma har wa yau, har wa yau, in ji wani wai akwai gap babba. Akwai wani fira da na taɓa yi ma imamu. Idan yan uwayenmu Kristawa, in za su yi Christmas su, Alhaji, duk abin da za su yi ba su nuna bambanci. Suna ba kowa, har da musulmanmu. Akwai wani prayer camp dai inda ana kiran shi Hebron. Sukan zo on the 26, wani lokaci 27 na watan Disamba. Su zo su dafa abinci, su ba kowane dan saraka. Kai musulmi ne, kai da Christian ne, kai baka da addini, su ba ruwansu. Su nasu ne suna ma yan gidan saraka. Shi nake ce ma imam, na ma Allah ya hore muna, mu ma wanda zai share muna irin wanga hawaye.
Ai an share muku, domin kuwa na gina gidan abin ga rijiya, gidan sarka, wanda na gina da sunan mahaifina.
Allahu Akbar.
Wannan musulmai da waɗanda ba musulmai ba duka su ma suna amfani da shi.
Haka ne, Alhaji. Alhaji, haka ne. Alhaji, maganarka haka ne. Ka gani, to, sadaka
Ina fata kana dai karin bayani ne saboda a waye gari mutane su kawo jiki.
Jiki. Ranar Idi haka, a ce ranar murna kamar ranar Idi haka, a samu irin wannan, kowa ya ci ya sha a wadata, a yi murna. Alhaji, ka ga mutane an gan sha'awar addini.
Abu guda kuma ne, neman taimako irin haka. Sai ka ga 'yan waje waɗanda su ba su yi sarkan ba, suna zarge waɗanda ke neman taimako wai barayi za a kai ma taimako, Allah bai ba da lada kan shi. Menene abin karinka?
To, Alhaji, mu dai taimako mun gani, taimakon da ake yi, wanda ake bin da kansu ake kawo, muna gani. Kuma kofanmu a bude ne. In dai wani bincike kake so, ka zo. Kuma duk taimakon da ka kawo, akwai abin da muke kiran shi donation form. Da duk abin da ka kawo, muna zanawa, mu zana kai, muke zana appreciation letter mu kai.
Yes.
Don shi kowane taimako, kowa ake ba taimako suke, duk wanda muka sani, ana kawo muna. Don shi jama'a kar a gaji. Ko da Alhaji, mi afuwa wo, mi afuwa. Ko da mai shi ya dan ci wani abu ciki, ai hakkinsa ne yayi. Don mu musulmai ne, kuma an ba mu labari wanda suke karban zakka ko suke aikin marayu da suna da hanya su ci dan wani abu kadan ciki.
Na'am, na'am.
Wannan hakkinsu ne. Don shi wannan wanda suke wannan magana, mun ba su hankuri su bar faɗin wannan magana, saboda wannan yana kashe ma mutane himma na taimakon bayin Allah. Don Allah ya muna magana akan wannan, wanda suke hana mutane yin ma yan uwayensu nagarta. Irin zantuttuka haka yakan hana mutum. Kai ba ka san abin da kake yi kenan ba, amma ka gan saboda abin da ka faɗi, wani da ke da wani niyya ya je ya taimake su, sai ya bari. To wa ya sa ya bari? Kai.
Hana ruwa gudu kenan.
To, don shi, don Allah mu bar wannan, mu duba abin da aka ce a yin nan, mu bar duban wanda ya zo ce a yi.
Wani sako da aka ba waɗanda ba su taba zuwa ba da waɗanda su ma suka zo suka wuce, wani sako za ka ba su?
To, wayanda ko suka zo suka wuce, kaman suka zo gidan yari.
Waɗanda aka taba kawo su gidan sarka.
Sarka, na'am.
Allah ya sa fita suka te gida, wani sako da aka ba su?
Na'am.
Sa'an nan waɗanda kuma ba su taba zuwa ba, ire-irenmu, ba mu taba zuwa ba, sai dai ziyara, me za ka gaya mana?
na'am, To, farko in yi magana kan wayanda ba su taba zuwa ba. Na ce gidan sarka ba wuri mai kyau ba ne. Don shi kowane dan adam ya yi kokari abin da zai yi, ya sare kanshi daga barin gidan sarka. Akwai wasu ni'imomi biyu inda Allah ya yi ma mutum, ba mutum zai gane muhimmancin waɗannan ni'imomi ba sai sun fita hannunsa.
Na'am.
Farko shine incin kanka.
Freedom.
Freedom. In freedom ka ya fita hannunka, ka shiga hannunmu, lokacin za ka ga muhimmancin freedom. Papa, kar ya baka mamaki, na san ka kwarai, amma doka ya daure hannu, taimako kake nema ban ya yi maka. Yana da takaici. Kuma bayan wannan, bayan wahalan da za ka zo ka yi cikin gidan, in ka fito a kuma manda maka wani label wai ex-convict. Mutane suna gudun. Don in ka duba dai, gwamma mutum ka yi ma kanka wa'azi, ka guje wurin, ababen da zai kai ka wurin, ka bari. Kuma ina da magana nake, na ce mu musulmai Allah ya muna komi. Saboda in ka duba ke kawo mutane gidan sarka duka addini ya hana. Ashe in ka bi addini, ashe gidan sarka ba gidanka ba ne. Don shi mu duka muna fatan mu ne, da ba mu taba zuwa ba, Allah ya kiyaye mu. Saboda ni ma akwai wayanda suka sa rigan ga sun taba sawa, amma yau suna sa rigan yan sarka. Su wurin mu. Don shi mu ma muna neman kiyayewa. Allah ya kiyaye mu duka. Allah ya sa wurin ko kamshin shi kama shi. Allah ya sa, Allah ya ba mu himma kuma wayanda suke wurin taimake su su fito. Don yanda ba mu so mu je wurin, wayanda suke wurin mu ma mu musu fata Allah ya sa su fita wurin. Mu yi abin da za mu yi su fita. Kuma wayanda suka zo suka koma, su sun zo sun gani. Don shi farko su yi ma wayanda suka taba zuwa ba wa'azi. Su bar su san abin da ke cikin gida. Kuma su san cewa kamar balle yan uwayenmu musulmi. Papa, su san cewa kamar ko me yi, kana yi ne a matsayin musulunci. Ba ce Papa ya yi kaza, shi a ce ka ga musulmai nan abin da suke ciki. Don shi kowane musulmi kai ambassador ne na musulunci. Ko me ka yi yana shafan musulunci. Don shi in ka bari saboda kai aka kira musulunci da mugun suna, to ka san sauran. Don shi mu duka mu hankalta, Allah ya kiyaye mu baki daya. Ba wurin zuwa ba ne, amma wanda Allah ya jarabce su da zuwa wurin, muhimmantu mu zo mu taimake su. Da yin haka sai Allah ya kiyaye mu da shi zuwa gidan.
Waɗanda ke sha'awan shiga cikin aiki irin haka, su ma wani nasiha za ka yi?
Alhamdulillah, in ce aikin prison dai, shi in ce aikin annabawa ne da manzannai. Saboda aiki za ka zo ka taimaki mutum, ka sake shi daga barin bata, ka kawo shi kan siratal mustaqim.
Na'am.
In ce aikinmu kenan. Don shi ya kamata kai da kanka nan ka yi discipline. Akwai hanyoyi da yawa, akwai hanya musulmai a zo, saboda yan uwayenmu na wurin suna bukatan taimakon mu, mu musulman. Nsawam senior officers, commission officers da muka zo mu musulmai, shan ce ni da imam ne.
Ku biyu kawai?
Mu biyu kawai muke. She mu uku ne, amma guda ya retire. Yanzu mu biyu kawai muka saura.
Duk fadin wajen?
Duk fadin wajen.
Adadin ma'aikatan ku ya kai kamar nawa?
Mun Mun ce dai mun kusa dai kamar 500 approximately.
500, amma musulmai biyu kawai ke tare da ku wajen.
Mu senior officers.
Oh, senior officers, okay. Junior fa?
Junior muna da su da dama, mun kai kamar wurin 30.
Okay.
Amma fatanmu ne mu samu senior officers da yawa. Saboda in senior officers in muna da yawa, to a lokacin za mu iya mu influence decision.
Kuma abin da kuke so a yi.
Kuma abin da muke son a yi. Amma in kai daya ne, in wani abu ne aka ce kaza, mutane kamar bakwai sun ce haka, kai kadai ka ce baka yarda ba, ai kaga naka ba zai yi aiki ba.
Mu duba wajen ranks ku.
Na'am.
Police muna da constable.
Na'am.
Muna da lance corporal.
Na'am.
Corporal.
Na'am.
Sergeant.
Na'am.
Inspector.
Haka.
Chief Inspector.
Haka.
ASP.
Haka.
DSP. Supo. Chief Supo.
Haka.
ACP.
Haka ne.
Ko?
To haka yake tafiya cikin prison kuma.
zuwa kuma naku Haka. So in ka duba Ghana Prison Service, waɗanda suka haure from ACP zuwa commissioner sun kai nawa?
Na'am. Mu musulmai?
Daga ACP zuwa commissioner sun kai nawa ku musulmai?
Wanda na samu labari, wanda suke cikin aiki har yanzu.
Har yanzu.
Har yanzu, Papa, to, shin ce Allah ya sa mu samu biyar.
Don na san daya wanda ke Ashanti Region, Usman, shine deputy na regional commander ku. Da yana Ankaful.
Eh, Turkson Bedu. Ba mu kai biyar. Don shi muna bukatan kwarai mutane a musulmai mu mai da hankali zuwa cikin prisons, saboda akwai, ba komai za mu yi mu faɗi kan Television ba.
television.
Akwai
takaici.
Kwarai.
Domin da yake ba mutanenmu da yawa ciki.
Haka ne.
Mu duba ta huskan mata wajen shigansu wanga aiki, su ma menene abin karinka?
Mata kuma na da hanya su shigo, saboda akwai wurare da yawa da su matan suke aiki. Saboda ka san prisons dai, mu muke ma prisoners dafuwa. Culture mu ne mata ke dafuwa. Bayan wannan muna da prison mata, inda wurin mata kawai ke aiki wurin. Kuma shin ce yanzu mun fara gan muna samun mata musulmai da suka fito cikin zongo suna shigowa service.
To jama'a, wai laifin dadi karewa, in kunninka ya ji, gangan jikinka kuma ya tsira. Jama'a, mu musulmai ne kuma muna alfahari da musuluncinmu, saboda mu al'umma ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Musulmi duka daukanka ne Alkur'ani. Sa'an nan kasan da kake ciki shine constitution kasanka. In ka kiyaye shi, in ba daukakiya ba, ba za ka je gidan sarka ba. Sa'an nan in ka kiyaye dokokin Allah, ranar tashin kiyama ma ba za ka ga kanka wuta ba. Kan haka muna kiran fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu taimaka da juna da addu'a, sa'an nan mu taimaka da juna cikin fita hanya da zai kai mu zuwa gidan sarka, saboda gidan sarka ba abu ne mai kyau ba. In kun kalli abin da za mu nuna muku kadan gabanin mu dasa aya, abin da ke gudana cikin sarka yana da ban takaici, ba abu ne da yake ya dace da musulmi ba. Musulmi akwai dama ka yi sarka, amma ba haka musuluncin ke so ba. Kan haka dukkan wayanda suka kalle mu daidai wannan lokaci a Gaskiya Television, godiya zuwa gare ku. Almuhimmi godiya na yana zuwa ga DSP Alhaji Abdul Latif, wanda ke shine PRO na Ghana Prison Service na Eastern Region, precisely Nsawam Prison baki daya. Allah ya saka maka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar
Gaskiya TV, samar da inganci.